Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Sadio Mane ne gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka a shekara ta 2022. Manchester United da Chelsea na son Pavard, PSG ta yi wa Roma tayin Wijnaldum. Jerin 'yan wasan da suka ci ƙwallo a ranar farko a sababbin ƙungiyoyinsu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, a kuma danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga cikakken rahoton. Sadio Mane ne gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka a shekara ta 2022. Sabon ɗan wasan Bayern Munich Sadio Mane ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka na shekara ta 2022. Karo na biyu kenan da ɗan ƙwallon tawagar Senegal ya lashe kyautar bayan da ya ɗauka a shekara ta 2019, daga nan ba a gudanar da bikin ba saboda cutar corona. Tsohon ɗan wasan Liverpool ya yi takara tare da wato Edouard Mendy, ɗan wasan Senegal da Chelsea, da kuma Mohamed Salah na ƙasar Masar da kuma Liverpool. Masu takarar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Afirka na shekara ta 2020, wanda ya lashe kyautar shine Sadio Mane, ɗan ƙasar Senegal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Waɗanda suka yi takara sun haɗa da wato Edouard Mendy na Senegal da Chelsea, Mohamed Salah ɗan ƙasar Masar da kuma Liverpool. Matan da ke takarar gwarzon ƙwallon ƙafa ta Afirka a shekara ta 2022, wadda ta ci kyautar ita ce Asisat Oshoala, 'yar ƙasar Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wadda ta yi takara da su sun haɗa da Ajara Nchout Njoya ta Kamaru da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, da kuma Grace Chanda ta Zambia da kuma Big Kazungu. Matan da ke takara masu taka leda a cikin Afirka da ba kamar su, wadda ta ci kyautar ita ce wato Evelyn Badu ta Ghana da kuma Sekondi Hasaacas. Wanda suka yi takara da su su ne kamar haka: Andile Dlamini, South Africa, da kuma wato Mamelodi Sundowns, da kuma Bambanani Mbane, 'yar ƙasar South Africa da kuma wato Mamelodi Sundowns ko ita. Mazan da ke takara masu buga ƙwallon ƙafa a Afirka da ba kamar su, wanda ya zama zakara shine Mohamed El Shenawy, ɗan ƙasar Masar da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly. Waɗanda ya yi takara da su sun haɗa da wato Achraf Dari, ɗan ƙasar Morocco da kuma Wydad Athletic Club, sannan da Aliou Dieng, ɗan ƙasar Mali da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly. Matashiyar 'yar ƙwallon ƙafa ta Afirka wadda ta lashe kyautar ita ce wato Evelyn Badu, 'yar ƙasar Ghana da kuma Sekondi Hasaacas. Waɗanda ta yi takara da su sun haɗa da Doris Boaduwaa, 'yar ƙasar Ghana da kuma Sekondi Hasaacas, da kuma Yasmine Zouhir, 'yar ƙasar Kamaru da kuma AS Saint Etienne. Masu takara wato matashin ɗan ƙwallon ƙafa a Afirka wanda ya lashe gasar shine Pape Matar Sarr, ɗan ƙasar Senegal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Waɗanda ya yi takara da su sun haɗa da Hannibal Mejbri, ɗan ƙasar Tunisia da kuma Manchester United, sai kuma Karim Konate, ɗan Cote d'Ivoire da kuma wato Red Bull Salzburg. Coach mace da ke takara a shekara ta 2022 a Afirka wadda ta lashe kyautar ita ce Desire Elite, 'Yar ƙasar wato Afirka ta Kudu. Waɗanda ta yi takara da su sun haɗa da Buruce Wape 'yar Zambia da kuma wato Jerry Tshabalala, Mamelodi Sundowns, sai Real Betis 'yar ƙasar Morocco. Kocin namiji da ya fi kowa yin fice a shekara ta 2022 wanda ya karɓi kyautar wato Aliou Cisse, kociyan Senegal. Waɗanda suka yi takara shi sun haɗa da Carlos Queiroz na Masar da kuma Walid Regragui na wato Wydad Athletic. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka da ta taka rawar gani ita ce wadda ta lashe kyautar wato Mamelodi Sundowns wadda ake bugawa a South Africa. Waɗanda suka yi takara da su sun haɗa da AS FAR da ke ƙasar Morocco da kuma Hasaacas Ladies da ke Ghana. Ƙungiyar maza wato da ba kamar ta a tamaula a Afirka wadda ta lashe kyautar ita ce wato Wydad Athletic Club da ke ƙasar Morocco. Waɗanda ta yi takara da su sun haɗa da Al Ahly da ke ƙasar Egypt da kuma wato RS Berkane da ke ƙasar Morocco. Tawagar maza da ke kan gaba a Afirka wadda ta lashe kyautar ita ce Senegal, wadda suka yi takara tare su ne Morocco da kuma Masar. Ƙwallon da aka zura a raga mafi wato ƙayatarwa wanda ya lashe gasar wato shine wato Pape Ousmane Sakho ɗan ƙasar Senegal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Simba. Waɗanda suka yi takara shine wato su ne kamar haka: Gabadinho Mhango ɗan ƙasar Malawi da kuma Orlando wato Pirates da kuma Zouhair El Maraji ɗan ƙasar Morocco da kuma Wydad Athletic Club. Manchester United da kuma Chelsea na gasar da juna kan wato Benjamin Pavard ɗan wasan Bayern Munich da Faransa mai shekara 26. Paris Saint-Germain ta yi wa Roma tayin ɗaukar wato Georginio Wijnaldum ɗan wasan tsakiya mai shekara 31. Duk dai a cikin wannan labarin namu za ku ji 'yan wasan da suka ci ƙwallo a ranar farko a sababbin ƙungiyoyinsu. A kakar bana ƙungiyoyi da dama sun yi sababbin 'yan wasa don tunkarar kaka da za a fara daga makon farko a cikin watan Agusta. Kawo yanzu wasu 'yan wasa huɗu da aka saya a bana sun zura ƙwallo a wasan farko a sabuwar ƙungiyar da ta ɗauke su. Cikinsu sun haɗa da Sadio Mane daga Liverpool da ya koma wato Bayern Munich da Matthijs de Ligt daga Juventus. Saura sun haɗa da Gabriel Jesus daga Manchester City zuwa Arsenal da kuma Raphinha daga Leeds United da ya koma Barcelona da taka leda. Sadio Mane da Matthijs de Ligt dukkansu sun ci ƙwallo a wasan da Bayern Munich ta casa DC United da ci 6-2 ranar Laraba, duk da ta sayar da Robert Lewandowski ga Barcelona. Shi kuma Jesus ya buga wasan da Arsenal ta ci Nürnberg ci 5-3, inda tsohon ɗan wasan Manchester City ya ci ƙwallo dab da za a tashi yana da hannu daga huɗun da aka zura a raga. Shi kuwa Raphinha ya nuna da gaske yake a bana bayan da ya ci ƙwallo ya kuma bayar da biyu aka zura a raga a wasan farko da ya yi wa Barcelona ranar Juma'a. Barcelona ce ta yi nasarar lashe Inter Miami da ci 6-0. Matthijs de Ligt da ya koma wato Bayern Munich da taka leda. Bayern Munich ta kammala ɗaukar mai tsaron baya Matthijs de Ligt daga Juventus. Ɗan ƙwallon tawagar Netherlands ya amince da kwashin kwantiragin da zai ƙare ranar 30 ga watan Yuni shekara ta 2027. Ɗan wasa wanda an yi ta alakanta shi da cewar zai koma Manchester United ko kuma Barcelona ko kuma Paris Saint-Germain da taka leda. Ya fara taka leda a shekara ta 2016, ya kuma lashe Eredivisie da kuma Dutch Cup, ya kuma buga wasan ƙarshe a Europa League a shekara ta 2017. De Ligt ya ci ƙwallo takwas a wasa 77 a Ajax Ƙungiyar da ya koma taka leda yana da shekara 9, kuma ya zama matashin wato kaftin ɗin ƙungiyar a Maris ɗin shekara ta 2018. Shi ne ya ci ƙwallon da Ajax ta doke Juventus ta kai wasan dab da na ƙarshe a Champions League, inda ta yi rashin nasara a hannun Tottenham. Sadio Mane daga Liverpool da ya koma Bayern Munich. Sadio Mane ya kammala komawa Bayern Munich kan fam miliyan 35 daga Liverpool kan kwantiragin kaka uku. Liverpool ta karɓi fam miliyan 27.4 da ƙarin Euro miliyan 6 kan yawan buga wasanni da ƙarin Euro miliyan 3 kan rawar da zai taka da nasarorin da Bayern Munich za ta samu. Tun farkon Liverpool ba ta sallama tayi biyu da Bayern Munich ta yi wa Sadio Mane ba, ɗan ƙwallon tawagar Senegal wanda yarjejeniyarsa zai ƙare a Anfield a ƙarshen kakar da za mu shiga. Mane ya koma Liverpool kan fam miliyan 34 daga Southampton a Yunin shekara ta 2016, ya kuma ci wa ƙungiyar Anfield ƙwallo 120 a wasa 269, wanda a kakar da aka ƙare ya zura ƙwallo 23 a raga a dukkan fafatawar da ya yi mata. Ɗan ƙwallon tawagar Senegal ya taimakawa Liverpool ta lashe Champions League da Premier. Shi ne ya ci wato fenaltin inda Senegal ta lashe kofin Afirka a karon farko a Fabrairu a Kamaru. Gabriel Jesus daga Manchester City zuwa Arsenal. Arsenal ta kammala sayen ɗan wasan tawagar Brazil Gabriel Jesus daga Manchester City kan fam miliyan 45 bisa yarjejeniya mai tsawo. Ɗan wasa mai shekara 25 ya zama na huɗu a Mikel Arteta ya ɗauka a bana bayan Fabio Vieira da Matt Tunney da ɗan wasan Brazil wato Marquinhos. Arteta, wanda ya yi aiki tare da Jesus a lokacin da ya yi mataimakin Pep Guardiola a Manchester City, na ƙoƙarin ɗaukar mai cin ƙwallaye bayan da Alexandre Lacazette da kuma Pierre-Emerick Aubameyang suka bar ƙungiyar. Jesus, wanda ya karɓi riga mai lamba 9 a Gunners, ya bar City bayan kaka biyar da rabi da ya yi a Etihad. Ya yi wa Manchester ya yi wasa 236 da cin ƙwallo 95 da lashe Premier League huɗu da kuma wato League Cup uku da FA Cup. City, wadda ta ɗauki Premier League a kakar da ta wuce, ta sayar da Jesus ne bayan da ta sayo ɗan wasan Norway wato Erling Haaland daga Borussia Dortmund kan fam miliyan 51.2 a watan Yuni. Jesus ya bayar da ƙwallo takwas aka zura a raga a Manchester City a kakar shekara ta 2021 zuwa 2022, wadda ya yi kankan da Kevin De Bruyne a wannan bajintar. Raphinha daga Leeds zuwa Barcelona. Barca ta sayi ɗan wasan gaba na Brazil Raphinha daga Leeds United a kan farashi da ya kai fam miliyan 55. Raphinha, wanda ya koma Leeds daga ƙungiyar wato ƙasar Faransa Rennes a kan fam miliyan 17 a shekara ta 2020, ya murza leda sau 65 a gasar Firimiya a ƙungiyar ta Young Shike Club, inda ya ci ƙwallo 17 sannan ya taimaka aka ci 12. Leeds ta yaba wa Raphinha a sanarwar da ƙungiyar ta fitar yayin da take tabbatar da rabuwa da ɗan wasan. Raphinha ya ci fenalti da Leeds United ta yi nasara da ci 2-1 a Kamaru a karawarsu da Brentford a ranar ƙarshe a kakar wasa ta wato shekara ta 2021 zuwa ta 2, lamarin da ya sa suka samu gurbi a Premier League. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu ne. Kar a manta a danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sannan a yi share da bidiyon.